Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Fanna take ce da Basir, "Allah sarki baby na, ya gajiyar ka, ya aikin?" "Alhamdulillah baby na, sai dai fa kewarki tare da kewar lallausan jikinki da ƙamshinki sun hana ni sakat." "Kar ka damu, in dai wannan ne naka ne ai dear, bara na barka ka huta. An jima ma yi waya mijina abin alfahari na." "Ok amaryar ƙamshi, ki huta lafiya kin ji." "Insha Allah," ta faɗa tana kissing ɗin wayar. Murmushi ya yi ransa fes, duniya sabuwa yake jin sa. Ya san da Lubna ta fahimci ya yi auren nan, da sai an yi uwar watsi, don ya gama lura ta fi Suhailat kishin masifa. Shi ko baya buƙatar rabuwa da Lubna a yanzu, don yana amfanuwa da mahaifinta fiye da na Suhailat. Zai ta bin hanya mai ɓullewa da wani ba zai taɓa fahimtar ya yi aure ba, balle har wani a family ɗin Lubna ya sani. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kwanansa 2 a gidan Lubna, ya ɓallaka mata ƙaryar zuwa gaida iyayensa a Kaduna. Bata damu ba, don dama yana irin haka. Kuma ta san iyayensa a can suke, tunda ita ma kanta a can ɗin suka fara haɗuwa. Yana barin nan sai gidan da ya kama wa amaryarsa Fanna haya, wadda duka-duka auren su bai wuce sati 3 ba kacal. Yanda su Suhailat suka mutu akan son Basir, haka Fanna ma ta mutu. Sosai take ba shi kulawa da tattali. Bambancinta da su Lubna, ita mahaifinta ba mai kuɗi ba ne sosai, amma gwargwado suna da rufin asiri. Ƙarfin soyayyarta a zuciyar Basir kam sha'awa ce, don Fanna mace ce har mace, akwai diri ɗan gaske da kowane irin namiji zai so samunta a matsayin matarsa. Ga uwa uba kyakkyawa ce, jinin shuwa ɗan asali. Tarba ta yi masa ta musamman, kasancewar tunda suka yi aure wannan ne karo na biyu da ya yi tafiyar kwana 4. Iyakacinsa kwana 1 ne a matsayin aikin ofis. Nan kwa gidan Lubna yake zagayawa, ita ma ya ɗan kare yawa. Haka rayuwar tasu ta ci gaba da tafiya ba tare da sun fahimci wa suka aura ba. Gara ma Fanna idan ta ga abin bai mata ba takan tanka, wata ran ma har su yi faɗa da Basir ɗin. Daga baya kuma ya dawo su shirya. A haka har Allah ya sauƙi Lubna lafiya, ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa mai tsananin kama da Basir. Sosai ya yi farin ciki da wannan bebin, sai dai abin da zai baka takaici babu ko mutum ɗaya daga danginsa na jini, sai iyayensa na bogi da ya yi amfani da su wajen aurensa. Su kansu su Inna sai a hoto suka ga ‘yar, amma hakan bai hana su saka mata albarka da addu'a ba, don su har yanzu ba ma su san ba Suhailat ba ce uwar ‘yar, a tunaninsu har yanzu ita ce matar tasa. Lamarin Basir ya bar ɓata musu rai, sun zuba masa idanu ne kawai. Kulsum ce farkon fita daga motar, ta yi gaba ta bar su. Shi Zaid ma dariya ta bashi, ya san duk dan kar su kasance su biyu ne take wannan abun. A falo ta iske su Ummi, da su ma ba su wani jima da dawowar ba. Ahmad ya zo ya mata oyoyo, ta ɗauke shi tana shillawa sama. "Ku yanzu dama haka ake yi ne?" Cewar maman Ahmad. Dariya Ummu ta ita ma tana zama gefenta. "Kai anti, kuma da alama fa yanzun nan kuka dawo, mu ma dan yaya Zaid bai je da wuri ba ne ba. Ummi fa?" Ummi tana da baƙo suna falon Abba. Kafin Ummu ta yi magana, su Bilu ma suka shigo. Yaya Zaid da ke kallon Ummu Kulsum ya ce, "Hajiya, ba mu ɓata ba, mu ma mun gane hanya." Murmushi kawai Ummu ta yi, ta ɗauke kanta, yayin da maman Ahmad take bin su da kallo baki buɗe, don ita kam ta fara fahimtar akwai wata a ƙasa. Bilu kam da ta saba gani, dariya kawai ta yi tana zama ɗauke da Ahmad. "Wai Anta Hafsat, kallon me kike mana haka ne?" Cewar Yaya Zaid. "Babu ko ɗaya uncle, sai dai fa ina ba da shawarar a bi a sannu, kar a yi karo da muruci, don ramin damisa ba wajen wasan yara ba ne." "An samu matsala Anta Hafsat, kin san fa ni ba wani gane wannan Hausar cikin Hausar nake ba," Bili ta ce.
To balle ni kuma Yaya Zaid. Ummu Kulsum dai kam tsaf ta fahimci Maman Ahmad, shi yasa ta miƙe ta bar falon. A ganin ta ba da wannan amsar ɓata lokaci ne, ta rasa yadda za ta hana Maman Ahmad danganta ta da Yaya Amman. Mafi yawancin lokuta ma ita ke tuna mata sunansa, don ita kam ta ma manta da sunansa, kamar yadda take da tabbacin ita ma ɗin bai ma san nata ba. Gidan Alhaji Mahmud. Mun shiga uku Momsi, me ke damun Dad ne? Ina za mu samo mazajen aure a wata 2 kacal? Wallahi Momsi, kaf samarina babu mai min zancen aure. To ke kina ma da samarin Anisa. Ni na ce me, banda Huzaifa wane ne ke zuwa wajena? Huzaifa kam iyayensa wallahi ba za su yi masa aure yanzu ba. Momsi na zaune ta zuba tagumi tare da zuba ma 'ya'yan nata idanu. Abin duniya duk ya ishe ta. Ta rasa gane kan Abban Fodiyo a kwanakin nan. Sai fito mata da salon abubuwa yake wanda ita kaɗai ce ke fahimtar su. Yanzu daga Antinos ta samu miji shine ya ce Umayya da Anisa ma su fidda gaba ɗaya zai haɗa su ya aurar. Mumsi, magana fa muke, Anisa ta faɗa cikin girgiza ta. Cikin sautin ajiyar zuciya ta dawo hayyacinta. To ni Umayya, me kike so na ce muku? Kun san dai wane ne mahaifinku da abin da duk zai iya yi, amma ku bari zan gwada, ina zuwa. Fatan samun nasara suka yi mata, ta miƙe ta fita zuwa falon Dad. Zaune yake a falo yana danna laptop yana waya kuma. Hajiya Jamila ta ji daɗin samunsa cikin walwala. Gefensa ta zauna har ya kammala wayar, yana faɗin alhamdulillah. Allah ka bani tsawon ran sauke wayannan nauyin. Da amin, Hajiya Jamila ta amsa, duk da bata fahimci komai ba a zancen nasa. Juyowa ya kalle ta yana gyara zamansa. Lafiya dai ko? Lafiya lau Abban Fodiyo, dama dai akan maganar yaran nan ne. Ɗaure fuska ya kuma yi sosai. Waɗanne yara kenan? Tuni zuciyarta ta fara hautsinawa ganin yadda ya koma mata. Cikin in'ina ta ce, su Umayya, ka yi haƙuri ka ƙara musu lokaci. To, saboda ga mijin Hajiya Jamila ko? Jamila, wallahi ki kiyaye ni. Ina tara ki ne kawai. Idan kika bari na kai bangon da zan amayo ki, ba za ki ji da daɗi ba wallahi. Kin ji na rantse duk ba za ki ji da daɗi ba. Wallahi kin ji na rantse duk wata bata kawo miji ba a watanni 2n nan da na je, sai na aura mata duk wanda ya yi min. Har shi ma Amir ɗin, ni ba shashasha ba ne da zan zauna ne ta tara yara a gida manya-manya babu aure. Ko Bahayya ta samu miji bayan kammala secondary ɗinta, aure zan mata. Don haka wannan shine gargaɗi na farko kuma na ƙarshe tsakanina da ke. Kar ki sake zuwa min da wannan batun. Ina buƙatar ɗakunan da suke ciki don mai zama cikinsu tana gab da shigowa. Wani irin duka ƙirjinta ya yi, ta waro idanu waje cikin tsantsar firgici. Abban Fodiyo, ban gane maganar ka ta ƙarshe ba wallahi. Miƙewa ya tsaye tare da kwasar tarkacensa yana faɗin, ai ba za ki taɓa ganewa ba, tunda kina cin kan kifi. Tamkar shaka tafi haka ta bi shi da kallo. Manyan idanuwan nan nata da Aman ya gado tamkar za su zubo ƙasa kan kafet. Jin ta yi wani dum. Haka ma ƙwaƙwalwarta ta yi jingim, ba ta aiki gaba ɗaya. Sam sai ta daina fahimtar komai. Duk da wani gefe na zuciyarta na faɗa mata ba fa abin da take tunani ba ne ba. Sam a kwana biyun nan gidan ya sauya, sai ka ɗauka ko Aman ne ya zo, amma ba hakan ba ne. Dafin umarnin Dad ne ke cin kowa a zuciya. Idan ka ɗauke Antinos da ke cikin farin ciki da shirin Dad ɗin, don ita ce ta bashi wata shawarar a cikin shirin nasa. Ba ma ta yi zaton zai ɗauka ba, ashe ya amsa. Ana cikin wannan yanayi a gidan sai ga admission ɗin su Ummu Kulsum ya samu, sai dai kuma a Rivers State ne. University of Port Harcourt suka samu. Hakan bai damu Alhaji Mahmud ba kam, don a ganin sama can ne Ummu Kulsum za ta fi samun wayewar kai, kasancewarta cikin ƙabilu daban-daban, za ta samu ilimin zamantakewa da jama'ar da koda ba ƙabilarta ba. A ranar ya kira Abban Attahir ya sanar masa, shi ma ya yi matuƙar murna da haka. Babu ɓata lokaci aka hau yi wa Ummu Kulsum da Bili shirin tafiya Port Harcourt. Duk da ita a ranta tana tunanin yaya za su rayu a inda ba su san kowa ba, gashi ita ko kaɗan turancin ma ba wani iyawa dai ba. Dan ma Bili na nuna mata wasu abubuwan a zamanta a gidan. Sai karatunta na Islamiyya tana buƙatar sa matuƙa, don babu wani ilimi da zai tasiri ga rayuwar musulmi idan babu na addini a cikinsa. Kasa daurewa ta yi ta ma Bili tsokacin maganar. Bili kuwa ta samu Ummi da zancen ba tare da Ummu Kulsum ta sani ba.
Murmushi Ummi ta yi, tana jin ƙarin ƙaunar Ummu Kulsum a ranta. Haka take son mutum ya kasance mai sanin ciwon kansa da martabar addininsa. Kar ku damu Bilkisu, zan yi magana da abbanku, sai mu ga yadda za a yi game da islamiyyar taku. Idan ma wani malami za a samu, sai a sama muku. Sai a sama muku a can, dan namiji kamar ba dan ma na ji kamar ba cikin makaranta za mu dan ma na ji kamar ba cikin makaranta za ku zauna ba. To fa, ba cikin makaranta ba Ummi, to wajen wa mu da ba mu da dangi wani a can? To wajen wa mu da ba dangi gare mu ba a can ɗin? In ban da shirmenki Bilkisu, ko babu dangi ai akwai abokanan arziki ko? Mu dai jira mu ji yadda za a yi ɗin. Ku dai yanzu ku kammala shirin tafiyar taku Dilau ɗin. Ai ni Ummi kin ma tuna min, kin san kuwa yadda na ƙagu mu je garin nan na su Ummu Kulsum? A rayuwata ina son na ganna inda ban sani ba, musamman ma ƙauye wallahi. Dariya Ummi tai tana girgiza kai, Hajiyar zumuɗi kenan. Ko da yake Ummu ma na lura tana cikin tsantsar farin ciki, tana dai dannewa ne kawai. Yarinyar tana da nutsuwa sosai wallahi, shi yasa a kullum take sake shigan min rai. Na rasa me yasa abbanku ya ce kar na kai ta wajen Hajiya Yaya. Wallahi ni ma Ummi abin nan na bani mamaki. Na san kuma Hajiya Yaya ba ta da matsala, tana son jama'a, za kuma ta so Ummu Kulsum sosai. Kar mu damu, na tabbata akwai nashi dalilin shi ma ai. Haka ne kuma Ummi, yanzu dai ba mu kuɗi mu tafi wankin kai, kan rana ta yi. Nan na san Ummu Kulsum ma ta gama wankan yanzu. Duba a bag ɗin can da na dawo aiki ɗazu, ki ɗaukar muku 5,000 sai a yi muku har ƙunshi ko? Dan so nake ta je tsaf. Haka ne ummin mu, shi yasa nake ji da ke barci, shi yasa nake ji da ke barci da ido biyu. Allah ya shirya min ke Bilkisu, kin dai mai da ni kakarki wallahi. Dariya Bili ta fara yi tana faɗin, ni na isa ummi na. Ummu Kulsum na zaune gaban miro tana rolin gyalen doguwar rigarta. Bili ta shigo. Kaga 'yan matan Yaya Zaid irin wannan kyau haka? Harara Ummu ta ɗago ta zabga mata, amma bata ce komai ba. Bili ta kwashe da dariya tana jingina da miro ɗin. Me na harara ta? Ko kin zata ban harbo jirgin ku ba ne ba? Ba ki da man kai wallahi Bili. A'a garinmu kika harbo, ba jirgin mu ba. Idan kin shirya mu je, idan kuma ba za ki je ba, na yi gaba. Oh, ga magana ta ta fito, ba ma kwa so na bi ku dama ai. To, duk tsiyarku sai na je. Dariya Ummu Kulsum ta yi, ta ɗauki bag ɗinta tana faɗin, ki same ni wajen Ummi, Parrot. Ni ce Parrot ɗin? Kin ma fi Parrot ai Bili. Bayan Bili ta gama shiryawa ta samu Ummu Kulsum a wajen Ummi suna hoto. Shiga ta ita ma aka yi da ita, sannan suka fita zuwa sashen Maman Ahmad da ita ma take shirin komawa Legas. Amma a nan za ta bar Ahmad wajen Ummi, tare suka tafi wankin kan. Sai yamma lis suka dawo gidan, amma fa sun yi kyau sosai. Bare ma Ummi da ta yi kitso. Bare ma Ummu da ta yi kitso, sai fuskar ta ƙara fitowa fes da ita. Duk da ba za a ce ta kuma zama wata cikakkiyar mace ba, amma jikinta ya murje sosai, fatarta ta yi wani irin kyau da kwanciya, saboda ba wani yawo take ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gamsu hankalinta a kwance yake, ba ta da wata damuwa, sai wadda ba a rasa ba. Hankalin Ummi sai ya sake kwanciya da ta ga yadda Ummu Kulsum ɗin ta fito ɗas, ko ba komai, 'yan garin nasu ba za su taɓa samun hanyar yin ƙananun maganganu ba, don babu wanda zai kalle ta bai sake kallo ba. Washe gari. Washe gari sai ga Aziza ita ma, dan tare za su yi tafiyar zuwa Dilau. Tsaf suka fito kamar kasa ce suka gudu. Haka kawai Ummu Kulsum sai ta tsinci zuciyarta da fargaba, amma sai ta danne, don a yanzu ba ta buƙatar halin tsoro a rayuwarta. Burinta a komanta ta zama jaruma. Su uku ne kaɗai za su yi tafiyar, sai Yaya Zaid da zai kai su ya dawo. Nan da 1 week za su yi su dawo. Sun yi sallama da Maman Ahmad, ita ma insha Allah gobe za ta wuce Lagos ɗin. Tunda suka tafi a motar, Aziza da Bili ne kawai ke fira, sai Yaya Zaid da kaɗan-kaɗan yake saka musu baki idan ya so. Amma sun Ummu Kulsum kamar ba ta ma motar, sai kallon hanya take. Shirin nata ne dai kan ɗan saka Yaya Zaid janta da hira lokaci-lokaci shi ma. A haka har suka isa Zaria, tsaraba ya ƙare musu ta kayan marmari, sannan suka ɗau hanyar Dilau bisa jagorancin Ummu Kulsum. Babu abin da ya sauya mata a garin a kusan shekara ɗaya da bata ciki, sai ɗan gine-gine da aka ƙara na jar ƙasa, alamun dai matasan garin sun sha aurarraki. Sanin babanta na gida ya sa ta nuna ma Zaid hanyar da za ta kai su babban gida. Yara sai bin motar suke da gudu duk da ba su san wane ne a ciki ba. Sai suka ba ma Ummu tausayi, duk wanda ya rayu a ƙauye ya samu wani ci gaba dole ne. Duk wanda ya rayu a ƙauye ya samu wani ci gaba Dole ne ya tausaya ma waɗanda suke ciki, ba wai don suna cikin ƙunci ba ko kuma ba ko koma baya na rayuwa. A'a, sai dan kawai suna rayuwa ne tamkar shugabanni sun manta da su ne. Ka shekara 10 baka je ƙauyenku ba, idan ka je sai ka tarar babu wani canji da aka samu. Idan ka yi wasa ma sai ka ga an kuma samun taɓarɓarewa. Tunda Ummu Kulsum suka fito, yaran da ke bin su suka yi cirko-cirko suna kallon su. Haka ma manya da ke cikin inuwoyi zaune ana zaman gulmar mata, sai duk suka zuba musu ido. Mariya ce da ta dawo daga ɗiban ruwa, ta fara yin tozali da Ummu Kulsum. Cikin ƙaraji ta ce, "La'ila, yayan Umma." Hakan da ta yi ne ya fargar da waɗanda ba su gane Ummu ba. Ummu na kiranta amma tuni ta yi cikin gida kai rahoto. Kafin ka ce me an zagaye su Ummu Kulsum har mata na leƙe ta katanga. Kowa burin sai gaya Ummu Kulsum ta koma. Ita kwa sai zuba musu murmushi take yi, fuskar ta a washe take tarbar kowa. Duk sun ɗauka Zaid ne mijinta. Dandanan aka ba shi masauki. Ummu ta shiga matuƙar mamakin tarbar da suka samu ga su Baba Yalwa. Kafin ka ce me, ƙauyen ya ɗauki zuwan Ummu Kulsum. 'Yan gidan kam sai kawo musu abinci ake da fura. Sun ci iya abin da za su iya ci. Bili sai daɗi take ji, har Allah garin ya mata daɗi. Har ga Allah garin ya mata daɗi sosai. Da yawan 'yan gidan su Ummu jikinsu ya yi sanyi da ganin yadda Ummu Kulsum ɗin ta kuma canjawa, ta murje, ta yi ras da ita. Sai dai fa duk da hakan suna ta ƙananun maganganu wai babu komai, wato ciki. Lokacin da Ummu ta fito za su ma Yaya Zaid rakiya gidan Gwaggo Hinde ya gaishe ta. Gidan Gwaggo Hinde ya gaishe ta, sai mata ke leƙansu ta katanga. Oho, su dai ba su san suna yi ba. Gashi abin da ma zai ƙara ɗaukar hankalinka, da Ummu suka tafi jere da Zaid ɗin, Bili ko da Aziza suna gabansu. Duk Aziza ce da shirin nan, don fatan tukar su ba da wata ɓaraka da wani zai fahimci Ummu Kulsum ba ta da aure yanzu. Shi kuwa Zaid da hakan ya masa daɗi, sai jan Ummu Kulsum yake da hira akan mai zai shirya musu kafin su dawo na tafiya makaranta. Wannan ne yasa ta biye masa har da murmushin da ke narkar da mazan garin. Gwaggo Hinde na tsakar gida a garken dabbobi tana ba su ruwan tsari, su Ummu suka yi sallama. Duk da an sanar mata da zuwansu, sai da ta ji wani irin daɗi. Sai dai kuma a lokacin da take masu Ummu Kulsum lale marhaban, sai idonta ya sauka a kan Zaid da ke shigowa a ƙarshe. Gabanta ne ya yi tsananin faɗuwa, ta kasake tana kallon sa baki a hangame. Daga Bila har Ummu har Aziza duk juyawa suka yi su ma suna kallon abin da Gwaggo Hindan ke kallo. Ganin Zaid sai duk suka juyo gare ta. Ganin Zaid sai duk suka juyo gare ta. Ummu Kulsum ta ƙarasa inda take, ta ɗan girgiza hannunta. "Gwaggo, kin Gwaggo, ko ba kya murna da zuwan nawa ne na koma?" Ajiyar zuciya Gwaggo Hinde ta sauke kafin ta yi murmushi tana canza zancen da faɗin, "Sannun ku da zuwa amarya, ku mu je ciki mana. Ango na lale marhaban." Ta zata Zaid ne mijin Ummu ita ma. Zaid duk sai ya sha jinin jikinsa da kallon Gwaggo Hinde, ya yi murmushin yaƙe yana amsa mata. Ko da suka zauna a tabarmar da Gwaggo Hinde ta sama musu gindin bishiyar mangwaro da ke gidan, sai bin Bili da Zaid take da yawan kallo a sace. Ummu da Zaid ne kawai suka lura da hakan, amma dai ba su ce komai ba, duk da shi ma Zaid mamakin kamannin Gwaggo yake da abbansu, sai dai ita tsufa da ya kama ta. Bayan an gaggaisa suka sha ruwan da Gwaggo ta ajiye musu, sai aka hau 'yar hira, musamman tsokanar Ummu da Gwaggo ke yi akan ina za ta kai jiki, watanni kaɗan har ta yi irin wannan canjawar, me Zaid ke bata ne, ita ma a kawo mata nata, kar kishiyarta ta fita a wajensa. Dariya kawai Zaid ke ma Gwaggo da jin wani nishaɗi a ransa. Ina ma a ce zancen Gwaggo zai tabbata da ya zama cikin masu sa'a. Sai dai gefen zuciyarsa na mamakin shin Ummu ta taɓa aure ne? Don su babu wanda ma ya taɓa sanar musu komai akan dalilin zaman Ummu Kulsum a gidansu, shi da Bili. Duk da ita Bili takan ji Maman Ahmad na ambatar sunan Ahmad ɗin, bata taɓa sanin matsayinsa ba a wajen Ummu. Ba ma ta zata yaya Ahmad na gidansu Bahayya ba. Sun sha hira har zuwa 5 na yamma. Zaid ya yi ma Gwaggo alkhairi suka rako shi har mota, tana ta saka masa albarka da fatan saukarsa lafiya. A nan aka sauke kayan su Ummu tare da tsarabar Gwaggo. Ya tafi cike da kewar Ummu da Bili, tare da alwashin dawowa ya kwana garin don yi masa daɗi sosai. Su Ummu kuwa nan suka dawo, suka ci gaba da hirar. Suka ci gaba da shan hirarsu, sai dare ta je babban gida ita da Aziza. Dan Bili maƙalewa ta wai ita tana gidan Gwaggo, su je su dawo. A can su Ummu suka sha hirarsu da Baba, sai da suka fara jin barci nan suka da gidan Gwaggon. Dan Baba ta yi su kwana a can sa fi samun sakewa. Gwaggo kuwa tana ta jin Bili da hira cikin hikima dan ganin Zaid ya tada mata wani tsohon tabanta.
Haka ma kamannin Ummu da Bili, wanda sai ka daɗe tare da su za ka fahimci hakan. Bili bata san dawan garin ba, duk tambayar da Gwaggo ta mata, ita dai kai tsaye take bata amsa. Har su
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.